'Yan wuta za su faɗi li khazanati jahannam, ga masu tsaron gidan wuta, jam'u khazin. Khazin mala'ika mai tsaron wuta guda ɗaya, khazana ala wazni fa'ala, mala'iku da yawa masu tsaron gidan wuta. To su 'yan wuta za su gaya ma mala'ikun da suke tsaron gidan wuta, za su ce da su: "Ud'u rabbakum, ku roƙa mana ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana wato azaba na wani lokaci, a ɗan ɗaga mana azaba," domin azabar wuta babu ɗaga ƙafa, babu sassautawa. Azabar a kowace daƙiƙa azabar riɓanyuwa take, babu sassauci ko kaɗan. To shine sai su ce a roƙa musu Allah a ɗan sassauta musu azaban nan na ɗan wani lokaci. Shine yukhaffif anna yawman min al'azab. Yawman ɗin nan wato suna nufin zamani, mudda, a ɗan sassauta musu azaba ta wani lokaci, a ɗan sassauta musu azaba ta wani zamani. Kalu, sai su masu tsaron gidan wutar, su khazanatun nar ɗin kenan, sai su ce da su: "Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Shin manzanni ba su kasance sun zo muku da ƙwararan hujjoji ba waɗanda suke nuna cewa su ɗin nan 'yan aiken Allah ne?" Kalu bala, sai su ce: "Eh, haka ne, manzanni sun zo mana, sun zo mana da hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa su 'yan aiken Allah ne." Kalu, sai su masu tsaron gidan wutar su ce: "Fadu'u, to sai dai ku yi addu'ar ku da kanku, mu ba za mu iya roƙa muku ceto a wajen Allah ba, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya riga da ya haramta nema wa wanda yake kafiri ceto. Saboda haka ba za mu iya roƙa muku Allah a fitar da ku ko a sassauta muku azaba ba. Shine fadu'u, sai dai ku yi addu'ar da kanku. Allah ya ce: "Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal." Addu'ar kafirai kuwa ba komai ba ne face ɓata lokaci, face ɓata, face wato hallaka. Saboda haka duk addu'ar da za su yi haka za ta tafi a banza. Shine fi dalal. Wa ma du'a'ul kafirin, addu'ar kafirai ba komai bace illa fi dalal, face kawai a cikin halaka da ɓata lokaci. Ma'ana ɓata lokacin su suke, dan ba za a amsa musu abin da suke roka ba, ba za a ba su buƙatar da suke nema ba. Wannan abin da suke nema na a sassauta musu azaba, ba za a taɓa sassauta musu ba.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.